Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa a sashen Arewa Trust. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribing sana a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. In ka duba za ku ga wannan sabon a dala platform ne muka kawo muku shi, wato USDT platform. Therefore me ka duba shi ka kuma yi bincike akan shi kafin ka yi investing a cikin shi. Yana da kyau a koda yaushe duk platform da aka kawo maka ya kasance kana mai bincike akai kafin ka yi depositing a ciki, kuma mai zamanto kana a yin depositing abin da zai kasancewa ko ka yi losing ba za ka shiga cikin wani tashin hankali ba da sauransu. Therefore me yayin da ka shigo cikin link da muka ajiye maka a cikin comment da description na farko, zai kawo ka site ne kamar haka. Kana kammala register, abin da zai nuna ma shine site kamar haka, wato ainihin kayi register ka shigo cikin site ɗinka. Yayin da zaka zo ka duba, zaka ga already za su baka free a USDT, 7 USDT. To therefore me in suka baka wannan free a 7 USDT, za mu ka shigo ainihin wato home ɗinka domin ka je ka duba irin VIP, I mean VIP, za ka shigo cikin VIP domin ka duba kala-kalan VIP da suke da shi a cikin shi wannan platform. Za ka duba akwai VIP a VIP 0, I mean shine wannan, za ka gan shi VIP 0, za ga a 9 USDT ne minimum depositing a minimum. Therefore in kai adding 2, kana da 7 USDT, in kai adding 2 USDT zai zamanto kana da 9 USDT. Sai kuma ka yi amfani da wannan 9 USDT wajen VIP 0, kana task a cikin shi. Kullum kullum akwai task a cikin shi wannan VIP 0, akwai task 10 a cikin shi, akwai task 10. Kowane task in ka kammala shi gaba ɗaya, daily profit ɗinka zai zamanto a 0.4 USDT. Minimum withdraw kuma 0.00 USDT ne. Kaga mai a kullum zaka na iya withdraw din abin da kake so. In ka duba za ku ga gashi nan a 2 USDT has been sent. An riga an tura 2 USDT cikin wannan wallet. To bayan an tura cikin wannan platform mai kai tsaye, bayan ka je ka yi transfer na shi USDT ɗinka cikin zuwa cikin platform ɗin, sai ka dawo cikin platform ɗin, sai ka koma cikin shi platform ɗin kamar yadda kuke gani kamar haka, sai ka dawo cikin recharge. After bayan ka shigo cikin recharge, sai ka taba kan submitting ina already ka riga ka turo. To inda ya shigo za su baka sakanni ne a ka ga abin ka ya success ba tare da wani matsala ba. To za ku gani ga nan submitting successful, sun riga sun saka mana a 9 USDT, ya koma 9, mun kara guda biyu akan bakwai ɗin nan, ya zama 9 USDT. To abin da zai faru mai kai tsaye, sai ka taho cikin home ɗinka, ka dawo home kamar yadda kuke gani, sai ka dawo kan wannan a flick card ɗin nan da kuke gani, shine wanda kake da shi, shine VIP 0 da kake da shi. To da za ka zo ka yi task ne guda 10 kamar yadda kullum za su na baka task guda 10 kamar yadda muke gashi nan muna task ɗin da suke bamu, task guda 10 a kullum suke bayarwa. Bayan ka gama task ɗinka guda 10 kamar da kuke gani, to already task ɗinka ya riga ya haɗu. Za ka dawo cikin mine ɗin nan, wato profile naka, za ga already 0.4 USDT, a 45 USDT ya karu. Da ku za ka iya withdraw na shi wannan 0.45 ɗin instantly ba tare da wani matsala ba. To kai tsaye me za ka zo ne farko ka fara binding na withdraw method naka kamar da kuke gani. Za ka yi copy na a deposit wallet address naka wanda zaka yi depositing ta cikin shi, wato shi ma ya kasance TRC20 kamar da kuke gani. Da me zaka zo ka yi pasting din shi a nan wajen ne kamar da kuke gani, mun yi pasting nashi. Sai ka zo ka saka transaction password naka wanda kake amfani da shi wajen transaction a shi wannan platform. To bayan ka saka, sai ka yi submitting. Kana submitting, already ka saka withdraw password a address naka wanda zaka na withdraw ta ciki kenan. Kaga mai kai tsaye zaka je ka yi withdraw ne ba tare da wani matsala ba. To kana shigowa zaka ga gashi nan 0.02 a 1 shine minimum withdraw wanda zaka yi a ciki. Da ko me an kai withdraw zai iya kasancewa ya kai 5 minutes zuwa ƙasa bai zo ba. Da ko me zai zo dai cikin 5 minutes abin da suke nufi. Sai ka saka amount ɗin da zaka yi withdraw kamar da kuke gani. Sai me sai ka dawo nan ka saka pin ɗinka, transfer pin naka, transaction pin kenan wanda zaka yi transaction. Sai ka shiga nan, sai ka saka a withdraw method naka, wato link ɗinka kenan ka saka shi. Da sai ka yi submitting kamar da kuke gani. Already gashi nan withdrawing successful. Za mu jira domin me sai mana depositing na shi wannan a 0.45 USDT da muka cire a cikin wato ainihin a wallet namu kenan wanda muka saka. Yayin da kuma wani ya buƙaci ka tura mai link ɗin ko kana so ka yi share a social media na link ɗinka, zaka shiga nan team ɗin nan ne, a nan zaka yi copy na referral link naka da kuma referral code naka nan, shi ma zaka yi copy ka yi share a social media, sai ka tura domin a yi join da kai da sauransu.
Kamar yadda kuka sani, kun san ba yau muka saba kawo muku a platform akan wayannan platform din ba, misali irin tsarin su da sauransu. Duk wanda yake a bibiyan wannan channel na san ya sha ganin irin wayannan platform din. Da for me, in kana ga zaka iya investing a ciki, zaka iya shiga. In kuma kana ga zaka iya shiga cikin risk, zaka iya shiga. Da for me, yana kasancewa dai kana bincike akan platform duk sanda muka kawo maka shi kafin ka shiga, kar ka saka kuɗin ka cikin wani yanayi a kana tunanin misali kamar an kawo maka abu mara kyau ne. Yana da kyau kana bincike sosai sosai akan platform. In ka duba kai tsaye, za ku ga gashi nan deposit successful now from Binance, 0.45 USDT ya kasance deposit a cikin wallet namu. To da fo mai ka manta danna mana subscribing, sannan danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.